Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Bayan haka, 'yan uwa masu albarka, masu kallon wannan tasha tamu ta Wisal masu albarka, barkanmu da dawowa cikin wannan shiri namu na Gidan Aminci. Kafin mu je wannan ɗan gajeren hutu, na karanto wani hadisi ne daga Annabi sallallahu alaihi wasallam da ke nuna mana daraja ta aljanna da kuma girman da take da shi. Lallai samun aljanna shine ƙololuwan babban rabo wanda kowane rai yake ƙoƙarin ya kai gare shi, wanda idan mutum ya samu wannan za a ce ya samu babban rabo. A irin Hausa da muke amfani da ita za mu ce ya haye. Ba don komi ba, saboda Allah Maɗaukakin Sarki shi da kanshi ne yake faɗin haka a gurare daban-daban na Alƙur'ani mai girma. A cikin ƙarshe-ƙarshen Suratu Ali Imran, Allah Maɗaukakin Sarki yake ce mana: faman zuhziha anin nari wa udkhila aljanna faqad faz. Lallai ne duk wanda aka nisantar da shi daga wuta sannan aka shigar da shi aljanna, to haƙiƙa wannan ya rabauta, ya samu babban rabo. Sannan a wata aya har ila yau, Allah Maɗaukakin Sarki yake ba mu labarin alkawarin da yake ya yi wa muminai maza da mata a cikin Suratu Tauba, yake cewa: wa'adallahu almu'minina walmu'minati jannatin tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha wa masakin tayyibatan fi jannati adn wa ridwanun min Allahi akbar, dhalika huwa al-fawzul azim. Allah Maɗaukakin Sarki yake ce mana ya yi wa muminai maza da kuma muminai mata alkawarin aljanna, wanda yake aljannan nan ƙoramu ko a ce kogi daban-daban suna gudana ƙarƙashinta, sannan za su dawwama a cikinta. Bayan dawwama nan da za su yi a ciki, suna nan an tanada musu gidaje waɗanda yake za su zauna a ciki, ma'ana a cikin aljanna kenan. Sannan uwa uba, yadda da za su samu ta Allah Maɗaukakin Sarki a cikin aljanna, wannan shine ya fi komai girma, kamar yadda ya tabbata a hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah zai yi magana da 'yan aljanna ya tambaye su, shin menene suke buƙata? Za su ce, to ya Allah, bayan irin waɗannan ni'imomi da ka yi mana, muna yawo cikin aljanna, mu ci abin da muke so, mu sha abin da muke so, menene ya rage? Shin akwai wata ni'ima ne? Riwaya ta zo, Allah yakan maimaita musu waɗannan tambayoyi har sau uku. Daga ƙarshe sai ta faɗin haka, sai da ƙarshe sai ya ce musu to ya yadda da su, wannan shine ƙololuwan abin da ya fi komai daraja a cikin aljanna, wa ridwanun min Allahi akbar. Da ƙarshen ayar Allah Maɗaukakin Sarki yake ce mana wannan shine mafi girman daraja kuma shine mafi girman dace, ma'ana shiga aljanna kenan. Har ila yau wata aya a Suratun Nisa ita kuma take, Allah Maɗaukakin Sarki yake ce mana: wa man yuti'i Allaha wa rasulahu yudkhilhu jannatin tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha wa dhalika al-fawzul azim. Lallai ne duk wanda ya wa Allah Maɗaukakin Sarki biyayya, ya mushi da'a, sannan kuma ya biyayya ya da'a ga manzon rahama sallallahu alaihi wasallam, to fa Allah zai shigar da shi aljanna wanda yake ƙoramu suna gudana ƙarƙashinta. Sannan wannan mutum ya samu ya shiga aljanna, to wani irin dace ne ko kuma rabo ne mai girman gaske. Muna fatan Allah ya samu dace. A taƙaice waɗannan kaɗan daga cikin ayoyin Alƙur'ani da muka ambata sun nuna mana ƙarara cewa shiga aljanna shine babban rabo wanda yake babu kamar shi. Bayan da muka yi wannan wato shimfiɗa ko gabatarwa akan abin da ya shafi aljanna da irin dagewa da ya kamata musulmi mu yi musamman a cikin wannan wata mai alfarma don ganin cewa mun samu dace da aljanna, to zai kyautu Mu shiga ga gaba ta gaba a cikin bayani namu. Gaba ta gaba kuwa ita ce abin da zai nuna mana aljanna shin tana da waɗansu sunaye ne da suka tabbata a cikin Alƙur'ani mai girma, ko kuma in ce tana da waɗansu siffofi wanda yake aljannan dama ita ce, amma kuma ta siffantu da waɗansu siffofi, lura da haka sai aka raɗa mata suna da cewa tana da suna kaza. To wannan shine wato abin da za mu yi ƙoƙarin bibiya in Allah su ya yarda a cikin Alƙur'ani mai girma da kuma abin da ya sawwaka na daga hadisai ingantattu na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Yan uwa, duk wanda zai duba ayoyin Alƙur'ani kuma ya bi su da tadabburi da nutsuwa, zai tabbatar da cewa lallai Alƙur'ani mai girma ya zo da waɗansu sunaye waɗanda yake sunaye ne na aljanna. Bayan haka, malaman musulunci masu rubuce-rubuce musamman akan abin da ya shafi aljanna sun yi ƙoƙarin ƙididdige waɗansu sunaye waɗanda suke cewa sunaye ne na aljanna sakamakon haske da suka samu daga ayoyin Alƙur'ani mai girma. Misali a nan shine Ibnul Qayyim Aljauzi yana da littafi da ya kira shi da suna Hadil Arwah ila Biladil Afrah, wanda yake littafi ne da yake bayani akan aljanna da ni'imomi da Allah Maɗaukakin Sarki ya tanadarwa bayan shi na ƙwarai. To a ciki ya zo ya yi bayani akan akwai sunayen aljanna da kuma ma'anoninsu. Daga cikin irin waɗannan sunaye, 'yan uwa, abu na farko da ya kamata ya zo tunaninmu shine sunan aljanna, aljanna ɗin. Kusan wannan suna idan muka ce aljanna larabci ne, amma saboda irin yadda ya shahara a Hausa da mun zo kawai cewa muke aljanna, kawai da an faɗi aljanna kowa ma ya riga ya sani, wanda ƙila ba karatu ya ba zai iya ɗaukan cewa ma ai kalmar aljannan ma kalmar Hausa ce. Sannan idan aka bibiyi ma waɗansu yarukan da ƙila mutum yake ɗan fahimtar su ko yake ji ana magana da su ko idan suna wa'azinsu, tunda idan an ambaci kalmar larabci dole za ka gane cewa wannan kalmar larabci ce yawanci saboda farin jini na aljanna da kuma yadda kowa yake ganin cewa ai wannan sunan da Allah ya bata shine ma ya fi kamata ma a dinga ambata saboda yadda yake da daɗi. Sai ya zamana kusan kowane yare su ma za ka ji aljanna ɗin nan shine suke cewa. To lallai wannan shine jagora daga cikin sunaye na aljanna, gida na aminci. Kuma gurare da dama kamar yadda muka ambata a wasu ayoyi na Alkur'ani ya tabbata cewa wannan suna ne na aljanna. Sannan wannan ya tabbata a hadisan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam wanda yake a ce ma za a karanto su saboda yawansu abu ne wanda yake ba mai yiwuwa ba ne. So kuma aljannan nan idan muka ce aljanna a yare na larabci ai ana nufin gona ne ai, musamman gonar da take lulluɓe da bishiyoyi da tsirrai da 'ya'yan itatuwa masu ban sha'awa. Wannan shine aljanna a yaren larabci. Abin da zai sa mu fahimci haka shine ai Alkur'ani mai girma ya nuna mana misalai akan haka, inda aka yi amfani da kalmar aljanna ana nufin mujarradin ma'anar aljanna na gona a larabce. Mu je 'yan uwa ga Suratul Kahfi, inda Allah Maɗaukakin Sarki yake ba mu labari na waɗansu bayan Allah guda biyu, ɗaya mumini ɗaya kafiri. Allah Maɗaukakin Sarki yake ce mana, yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam, wadrib lahum mathalan rajulaini ja'alna li ahadihima jannataini min a'nabin wa hafafnahuma bi nakhlin wa ja'alna bainahuma zar'a. Allah yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya buga wa mutane misali na waɗansu mutane guda biyu. Ɗaya daga cikin mutanen nan an bashi wato gona guda biyu, aljanna guda biyu, ma'ana gona guda biyu, wanda yake gonakin nan suna ɗauke da inabi nau'i-nau'i daban-daban, sannan kuma ga dabinai a ciki. Sannan aka kekkewaye waɗannan gonaki da wasu shuke-shuke na alfarma masu kyau, wanda idan an kalla ko an ci ana gamsuwa. Haka aka azurta wannan mutum da su. A taƙaice wannan aya ta Alƙur'ani Ta nuna mana cewa ai aljanna ana nufin gona ne a yaren Larabci, saboda gashan azurta wannan mutum da shi a duniya kenan. Wanda yake daga ƙarshe suka dinga muhawara da wannan wato sahibi nashi, wanda shi kuma mumini ne. Shi wancan kafirin yana girman kai, yana ganin cewa wannan an bashi saboda wata dabara shi ce ko wata ƙarfi. Wannan yana mushi nasiha cewa ya koma ga Allah, yaƙi. Da ƙarshe aka zo aka halaka wannan gona, aka darkake ta, ya zo yana nadama. A taƙaice dai a nan mun ga wato aljanna ya zo da ma'ana na cewa gona ne a Larabci. Sannan idan muka gangara muka je ga Suratu Saba, a nan ma Allah yana ba mu labarin mutanen Saba, inda Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa laqad kana li saba'in fi maskanihim aya jannatani an yaminin wa shimal, har zuwa ƙarshen aya. Allah Maɗaukakin Sarki yake ce mana lallai haƙiƙa wato mutanen Saba'i, Saba'awa, lallai suna da wata aya, wata aya ta tabbata gare su. Wannan ayan shine an azurta su da waɗansu manya-manyan gonaki ta ɓangaren gefen dama na garinsu da kuma ɓangaren gefen hagu. Ma'ana manyan gonaki ne waɗanda yake suna ɗauke da tsirrai da 'ya'yan itatuwa daban-daban. Su ma ɗin da ƙarshe da aka bibiyi kisan da ƙarshe da ba su gode wa Allah ba, su ma ɗin kusan an hukunta su ne, an musu uquba a kan ƙin gode wa Allah da suka yi. A taƙaice abin da muke ƙoƙarin nuni zuwa gare shi shine aljanna a harshe na Larabci na gama gari wanda kowa ya sani yana nufin gona ne. Sannan idan muka gangara can Suratul Qalam, nun kenan, wal qalam wa ma yasturun, aya ita ma'anan ta zo inda Allah Maɗaukakin Sarki ya labarta mana labarin ma'abota gona. Allah yake cewa inna balawnahum kama balawna ashabal jannati idh aqsamu la yasribunnaha musbihin. Yana ba mu labari irin jarabawa da yi wa mutanen Annabi sallallahu alaihi wasallam, Quraisha, mutanen Makka, yake cewa lallai ya jarabce su ne kamar yadda ya jarabci ma'abota gona, wasu mutane da suka rayu kafin lokacin mutanen Makka kenan a tarihi. Mutane ne da Allah ya azurta su da gona, suna noma, sannan wato mahaifinsu shine mai arzikin da ya rasu kawai sai suka ga cewa irin alkhairin da mahaifinsu yake yi, in an zo an tashi ciro, an tashi misali girbe abubuwa, talakawa za su zo a taimaka musu, sai suke ganin cewa su ba za su iya yin haka ba, sai suka dinga yin dabara ta yadda za su kauce ba da sadaka da zakka da mahaifinsu yake yi, sai Allah ya jarabe su. Su a taƙaice wannan aya ita ma ɗin ta nuna wato ashabul jannan nan ba ana nufin 'yan aljanna wadda muke ji ana faɗi a wani guri kenan ba a cikin ayoyin Alkur'ani, inda Allah zai ce mana ula'ika ashabul jannati. To wannan ashabul janna a nan ma'abota gona kenan ta wannan duniya kenan. So a taƙaice dama shi yare na Larabci idan muka fahimce shi abu ne da ke taimaka mana mu yi tattaki zuwa ga fahimta ma'ana ta shari'a abin da ake nufi da wannan kalma. To sai muka fahimci cewa ai sunan aljanna yana da alaƙa da aljanna gona da muka sani a duniya kenan. Kenan a aljanna alaƙa su shine kusan abu ɗaya ne, abu ne wanda yake wani irin gini ko kuma ka ce wani guri wanda yake yana ɗauke da tsirrai da wato 'ya'yan itatuwa masu alfarma masu ban sha'awa. To amma kuma dole ne mu dinga yi muna tuna abin da wato manzo sallallahu alaihi wasallam yake faɗi na cewa a cikin aljanna fiha ma la ainun ra'at wala udhunun sami'at wala khatara ala qalbi bashar. Abu ne wanda yake ido bai taba gani ba, sannan kunne bai taba ji ba, sannan tunanin kama bai taba kawo maka ba. Saboda haka sunan aljanna ta wannan bayani da muka yi yana ba mu ikon fahimtar cewa ana nufi wani guri ne wanda yake lulluɓaɓɓe, kewayayye, akwai abubuwa na ni'ima da alfarma a cikin shi, wanda yake kuma yana kewaye da bishiyoyi da 'ya'yan itatuwa daban-daban. Muna fatan Allah ya azurta mu. Sai wato suna na biyu wanda yake shi ma ɗin ya zo a cikin Alkur'ani mai girma, wanda yake suna ne daga cikin sunayen aljanna, shine Darussalam. Darussalam ko shine sunan wannan shirin namu, gidan aminci, ma'ana gidan aljanna kenan. To wannan suna ma ya tabbata a cikin Alkur'ani mai girma. Idan muka je ga Suratul An'am, Allah Maɗaukakin sarki yana ba mu bayani akan bayan shi na ƙwarai, yake cewa lahum darus salami inda rabbihim, ko kuma kafin nan yake cewa qad fassalna al-ayati liqaumin yadhakkarun lahum darus salami inda rabbihim wa huwa waliyuhum bima kanu ya'malun. Allah Maɗaukakin sarki yake cewa lallai haƙiƙa ya bayyana kuma ya yi sharhi, ya yi bayanai daban-daban akan ayoyin shi, amma ba kowa ke fahimtar irin waɗannan bayanai, wato ya fahimce su ya aiki da su ba, in ba bayan Allah da suke nazari suke tunani ba a cikin ayoyin Allah, su ne kawai suke imani kuma su yarda da su. To saboda irin wannan aiki da suka yi, sai Allah Maɗaukakin sarki yake cewa lahum daru salami inda rabbihim, haƙiƙa suna da gidan aminci a gurin Allah Ubangijinsu a ranar gobe kiyama kenan, kuma Allah shine majibincin al'amarinsu, shine waliyinsu, saboda aiki da suka kyautata, aiki na ƙwarai da suka kasance suna yi a duniya. A taƙaice Allah Maɗaukakin sarki ya kira aljanna da darussalam a cikin wannan aya mai alfarma. Shin wannan ayar kawai ne? Akwai wata aya idan muka je Suratu Yunus, Allah Maɗaukakin sarki yake cewa wallahu yad'u ila daris salami wa yahdi man yasha'u ila siratin mustaqim. Lalle Allah Maɗaukakin sarki yana kira zuwa ga darus salam, zuwa ga gidan aminci. Allah da kanshi ne yake kira. Shin za mu ansa? Ya kamata mu ansa, ya zama dole mu ansa, 'yan uwa. Aljanna abin da ke cikinta, mutum ya yi addu'a ya amsa wannan kira domin ya samu irin wannan daraja da alfarma da ke ciki. Allah da kanshi yake kira zuwa ga aljanna, yana kira zuwa ga darussalam. Sannan Allah yana shiryar da wanda ya so zuwa ga hanya madaidaiciya. A taƙaice wannan ayar ita ma ta nuna mana cewa wato aljanna tana da suna na cewa darussalam ne, saboda gida ne na aminci, gida ne wanda yake babu tsoro, babu haufi a cikin shi. Wasu ayoyin Alkur'ani ma da suke ƙara fito da ma'anan wannan salama ɗin da ke cikin darussalam, gidan aminci, aljanna, suna da yawa. Kama daga gaisuwan 'yan aljanna, duk abu ne da ke nuna cewa amincin ne, rashin tsoro da amintaka da kuma kwanciyar hankali. Abu na farko shine Allah Maɗaukakin sarki shi kanshi yana yi ma 'yan aljanna gaisuwa na salam, na aminci, don ya ƙara tabbatar da cewa gidan gidan aminci ne. Aya a cikin Suratu Yasin, Allah Maɗaukakin sarki yana mana bayani akan irin wato alfarma da kuma abubuwa na more rayuwa da ya tanada ga 'yan aljanna. Yake cewa inna ashabal jannati al-yawma fi shughulin fakihun hum wa azwajuhum fi dhilalin 'ala al-ara'iki muttaki'un lahum fiha fakihatun wa lahum ma yad'un salam qawlun min rabbir rahim. Allah Maɗaukakin sarki yake cewa lallai ne 'yan aljanna suna cikin wani irin shugul, suna cikin wani ɗawainiya, ba a zaune suke ba. Ma'ana ba a zaune suke ba, suna cikin kai komo, suna cikin aiki da nishaɗi, wato suna cikin jin daɗi a cikin aljanna. Su da matansu duk suke cikin wannan hali na jin daɗi. Sannan suna kan gadajen aljanna, suna kan karagun aljanna. Hum wa azwajuhum fi dhilalin alal ara'iki muttaki'un, suna kan karagu da gadajen aljanna, suna waɗanda yake sun kashin gida. Ko a duniya duk wanda ya kashin gida alama ce ta cewa ya samu nutsuwa. Idan ka zauna kana hutawa, to a aljanna kuma ya kake kwatanta irin na aljanna? Sannan kuma a cikin aljannan nan suna da 'ya'yan itatuwa, duk abin da kuma suke nema za su same shi. Da zarar sun yi tunani ko sun ce suna son kaza, nan take za a kawo musu, za su iya ganin shi. Sannan kuma ga yara suna musu hidima, suna kai komo daga cikin yaran aljanna, ya tufu alaihim wildanun mukhalladun, za su samu duk abin da suke so. Kai Allah Maɗaukakin sarki yake cewa salam, sannan kuma ga aminci daga Allah Maɗaukakin sarki wanda yake magana ne daga Allah mai girma da ɗaukaka mai rahama. Kun ga kenan Allah Maɗaukakin sarki ya tabbatar musu da salama da aminci a cikin wannan gida na aminci kenan. Wannan amincin bayan wanda ya zo musu daga Allah Maɗaukakin sarki, ko da a wannan ma aka tsaya ya isa ya wadatar, amma kuma hatta mala'iku masu alfarma Waɗanda yake bayan Allah ne na ƙwarai da Allah ya yabe su, su ma ɗin duk lokacin da suke kai komo suke shiga ga inda 'yan aljanna suke, to fa sallama ne suke musu. Allah Maɗaukakin sarki yake ce mana: wal mala'ikatu yadkhuluna alaihim min kulli bab salamun alaikum bima sabartum fa ni'ma uqubad dar. Mala'iku suna shiga zuwa ga 'yan aljanna, yayin da za su shiga zuwa gare su suna ce musu: amincin Allah ya tabbata gare ku, lallai madalla da wannan sakamako mai girma da kuka samu na gidan aljanna. Sakamakon haƙurin da kuka yi a duniya, sai Allah ya gadar muku da wannan gida. Ga aminci daga bakin wato mala'iku kenan masu daraja, wanda yake su ma ɗin suna gaida su da aminci. Sannan su kansu 'yan aljanna, ƙarin kasancewar gidan na aminci ne, tsakaninsu su ma ɗin amincin ne suke kira da sallama suke ma junansu a kodayaushe. Allah Maɗaukakin sarki yake ce mana: tahiyyatuhum yawma yalqawnahu salam wa a'adda lahum ajran karima. Lallai gaisuwan 'yan aljanna tsakaninsu a ranar da za su haɗu da Allah Maɗaukakin sarki shine aminci. Salam za su dinga cewa ko a ina, salamun alaikum, salamun alaikum, salam salam. Sannan Allah ya musu tanajin wani irin sakamako, wani irin lada mai girma. Allah ya samu dace. Sannan har ila yau, wato 'yan aljanna a cikin aljanna duk wani abu da za su dinga ji, ba za su ji wata kalma ta wargi ba, ba za su ji wata kalma ta wasa ba, ba za su ji wata kalma wadda za ta ɓata musu rai ba, ba za su ji wata kalma ta alfasha ko batsa ba. Allah Maɗaukakin sarki yake ce mana: la yasma'una fiha laghwan illa salama wa lahum rizquhum fiha bukratan wa ashiya. A cikin aljanna, mutanen aljanna ba su ji kalma ta wargi ba ko su ji wani abu na wasa wanda wato bai kamata a ce ana jin shi ba, kamar irin abubuwa da suke yaɗuwa a duniya na wargi da wasanni. A cikin aljanna babu. Abin da kawai suke ji shine salam, ko da yaushe aminci Allah ya tabbata a gare ku, ko kuma duk wani abu da zai kasance sun kuɓuta, sun samu wato security da nutsuwa na cewa ba su da tsoro a cikin wannan gida, suna cikin nutsuwa ƙarƙashin kulawar Allah Maɗaukakin sarki. To 'yan uwa, ya kamata lallai mu ƙara dagewa kuma mu yi tunani akan abin da ya sa mutanen aljannan nan suka samu wannan aminci ta kowane ɓangare, ta gurin Allah Maɗaukakin sarki, ta gurin mala'iku, sannan ya su ya suna yaɗa aminci. Babban abin da ya sa suka samu haka, ai sun yi aiki ne da faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda yake yana ɗauke da hanyoyi na samun amincin. Hadisi ya tabbata a cikin Sunan Ibn Majah da kuma Tirmizi da wasu littafan hadisi, wanda yake kuma hadisin nan Al'albani ya ambace shi a cikin wato Sahihul Jami' as-Saghir. Hadisin nan manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa: ya ayyuhan nas, afshu salam wa at'imu ta'am wa silul arham wa sallu bil laili wan nasu niyam tadkhulul jannata bi salam. Manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa ya ku mutane, tun a duniya kenan fa aka yi wannan umarnin. Ya yan uwa, ya kamata mu yi ƙoƙari mu ji wannan hadisi, mu bashi kulawa kuma mu yi aiki da shi domin samun salam na lahira, mu samu aminci. Manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa ya ku mutane, afshu salam, ku dinga yaɗa sallama tsakaninku. Lallai ba mu da sallama, ba mu da gaisuwa da ya wuce wannan sallama da ta zo mana mai daɗi. Tahiyyatan min indillahi mubarakatan tayyiba, gaisuwa ne daga Allah Maɗaukakin sarki mai albarka kuma mai tsarki. Saboda haka ba mu da gaisuwar da ya fi wannan, cewa barka dai ko sannu. Duk wannan ba al'ada ba ne, al'ada ne wanda yake Allah ya canja mana. Ya kamata mu yi riko da al'ada ta musulunci, mu dinga sallama yan uwa. Wani za a yi mai sallama sai ce barka dai, bai so ya ce wa alaikumus salam, alhali lada zai samu. To manzo sallallahu alaihi ya kwadaitar da mu akan cewa mu dinga yaɗa sallama. Sannan yake cewa wa at'imu ta'am, sannan kuma ku diga ciyarwa daga abin da ya azurta ku, ku ciyar da waɗanda ke cikin yunwa, suke cikin buƙata. Sannan kuma wasilul arham, Allah Maɗaukakin sarki yake cewa ku sada zumunta. Sada zumunta abu ne mai daraja wanda yake ya ɗan yi rauni a cikin bayan Allah a yanzu. Muna fatan Allah ya sa a kula, a kula da zumunta, in ji manzo sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa Wa sallu bil laili wan nasu niyam. Sannan kuma da daddare a tashi a yi sallah a yayin da mutane suke bacci. Wannan sallah da mutum zai a cikin duhun dare tana ɗauke da ikhlasi, tana ɗauke da tsoron Allah. Babu wanda ke ganin ka, gari ya yi shiru, amma ka tashi dan Allah ka yi sallah ko raka'a biyu ka yi dan Allah, Allah zai baka lada mai tarin yawa. Yake cewa a tashi da daddare a yi sallah lokacin da mutane ke bacci. Menene sakamakon haka? Tadkhulul jannata bi salam, za ku shiga aljannar Allah Maɗaukakin sarki da aminci. So kaga kenan wato bayan Allah tun a duniya sun bi hanyoyi ne, sun yi riko da sababi, sai ya kasance cikin ikon Allah sun samu wannan gida na aminci a ranar gobe kiyama. Yan uwa, kasantuwar lokaci da ya taho an fara nuna mun alama, ina gani a nan za mu dasa aya ga shi wannan darasi namu. Idan Allah Maɗaukakin sarki ya kai mu lokaci na gaba, za mu zo mu ɗora daga inda muka tsaya. Amma kafin wannan lokaci, a madadin wannan gidan TV mai albarka na Wisal Hausa da ya kawo muku wannan shiri da kuma sauran ma'aikatan wannan gidan talabishin, ina fatan Allah ya sada mu a lokaci na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.